Ka ga hoton nan, ka san ya kareraya ta. Kuna gani? Wannan ɓallewa ya yi fa. Wannan kuna gani?
Ai, a lanka faɗin ne ai.
Yawwa.
La ilaha.
Suna zuwa asibiti jiya aka ce ina, ai kwantar da ita za a yi.
Ya rabu da junan shi.
Farko dai abin da aka ajiye jiya naira 200,000 a asibiti. Allahumma amin. Allahumma amin. Allah, dukkan mu gabaki ɗaya, dukkan mu gabaki ɗaya. To yanzu ku diba wannan, wani ne aka ɗauki ɗiya aka bashi, an ɗauka mutum ne, ba a san dabba ba ne. Dabba ma ya fi shi.
Na'am.
Domin inda za ku lura, zaki baya wa ba, yana daraja matarsa. Zaki na daraja 'ya'yansa. Amma a yadda ta yi bayani jiya, sai ɗibi yaran ya kai su can Area 1 inda ake shan wiwi da cocaine. Cikin abokan shi wani ya zo ya raɗa mata ya ce, "Don Allah, da za ki iya, da kin hana abokina zuwa da yaran nan inda muke zama a Area 1." Ya? Saboda Allah. A jiya na samu labari irin rayuwar yaran Gwoza lalatattun a ciki, ba na kirkin ba, domin akwai yaran Gwoza da ke garin nan aikin suke tsakaninsu da Allah. Ba su sa hannu a shirme ba, ba su sa hannu a rikici ba. In ka kawo rikici ma kaucewa za su yi su baka guri, saboda su alkhairi suka zo nema. Akwai kuma malalata a cikinsu, wasu ɓarayi ne, su ne suke bin titi da akan mashin da daddare su soka mutum wuƙa su ƙwace waya da sauransu, wasu daga cikinsu. Kun san shi wannan mijin nata da ya mana wannan dukan, akwai ya yi faɗa da wani akan budurwa, aka yanke mishi jijiyar wannan hannun. Yana nan. Da ƙyar aka tattara shi aka kai shi National Hospital aka ɗinke hannun. Akan karuwa. Sannan ita matarka ta sunna, ka zo kana mata duka irin wannan. Mun riga mun sa ana neman shi. In Allah da za a kamo shi kuma za a hukunta shi kuma duniya za ta ji hukuncin da aka yi mishi. Bai daki banza ba. Ya mace ba abin wulakantawa ba ce. In za a gyara. Allah shiga wata malam.
Na'am.
Akwai kakanmu ta jiya ɗin nan.
Na'am.
Ranki daɗe, ina wuni?
Lafiya babana, ina gajiya?
Babu gajiya.
Sannu, ina son ƙara maka wani bayani ne a yanda ta gaya min a shekaran jiya.
Na'am.
Wannan mijinta sai da cocaine yake, ɓoyewa ta yi don tana da mutunci, ta ƙi ta fallasa jiya.
Oh, dila ne ashe.
Dila ne, shi yasa yake zuwa wurin sai ya ɓace. Shi yasa in ya shawo abun sai ya zo ya mata kaca-kaca.
To.
Tana da hankali sosai, wallahi ta ƙi ta buɗa jiya din, amma dai na ga cewa ban maka sani.
To shikenan, mun gode kaka, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, sai anjima.
Amma kafin ki wuce, suna ƙoƙarin su gane wace kakar tamu ce.
Suna na Hajiya Hauwa Bukar.
Ku tafa ma Hajiya Hauwa Bukar. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Kun ga yau gerewan muke tun da Fulani ne a ɗakin abin nan.